Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da yin sahur. Ga takaitattun labaran Matashiya TV na yau Juma'a 5 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 15 ga watan Maris ɗin shekarar 2024 miladiya. Shugaban kamfanin mai a Najeriya NNPC ya ce matatar mai ta Fatakwal za ta fara aiki gadan-gadan nan da makonni 2 masu zuwa. Shugaban ya bayyana haka ne yayin da ya bayyana a gaban kwamitin majalisar dattawa, wanda ya ce zuwa yanzu akwai gangar mai sama da 450,000 a matatar man domin fara aiki a cikinta. Majalisar Wakilai a Najeriya ta umarci hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa, wato NAFDAC, da ta ɗage haramcin siyar da giya 'yar leda da ta sanya a ƙasar. Hakan ya biyo bayan rahoton da kwamitin da majalisar ta kafa dangane da matakin da hukumar ta ɗauka na haramta siyar da giyar a faɗin ƙasar ya gabatar a zauren majalisar. Bayan da masu garkuwa da mutane suka kurɗi, wato suka buƙaci a basu kuɗin fansa naira biliyan 1 domin sako ɗalibai da malaman sama da 200 da aka sace a Kaduna. Shugabannin tsaro da mashawarcin shugaban ƙasa kan sha'anin tsaro a Najeriya sun yi wata ganawar sirri a Abuja. An yi zaman ne a jiya Alhamis, kuma daga cikin waɗanda suka halarta har da wasu daga cikin gwamnonin arewacin Najeriya. Helikwatar tsaro a Najeriya ta ce tsoron harin da ake kaiwa 'yan bindiga shine yasa suka sace ɗalibai domin fakewa da su. Mai magana da yawun helikwatar, Edward Buba, shine ya bayyana haka a jiya Alhamis a wani taron manema labarai da ya gudana a Abuja. Ya ce masu garkuwan sun shige, wato sun shige cikin daji wanda zai yi wuyar ganowa a inda suka kai so. An samu tangarɗar sadarwa a bankuna da layukan sadarwar kiran waya a nahiyar Afirka sakamakon katsewar wata na'ura da ke ƙarƙashin teku. Wata babbar waya ce ta samu matsala, wanda hakan ya haifarwa da bankuna da masu amfani da layukan waya na Afirka tangarɗa a ƙasashen Afirka tun daga jiya Alhamis. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC ta zargi tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da karkatar da kuɗi naira biliyan 100. Hukumar ta saka sunan tsohon gwamnan ne bayan da bincike ya biyo ta kansa, yayin da binciken ya yi nisa dangane da kuɗaɗen jihar da aka karkatar, kuma take bincike a kai ka'in da na'in. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu sha ruwa lafiya.